Dan Allah dan Annabi ki bani kin get ɗin mana.
Na rantse da Allah ba za ta shigo ba. Wai wannan wani irin wulaƙanci ne? Duk gidan ku a rasa wanda zai zo ɗaukan kaza sai Amina?
Amina ce fa. A'a.
To ina Suleiman, ina Iliya?
Ba sa nan.
Wallahi sai dai su su zo su ɗauki kazan nan.
Yanzu menene aibin Amina dan ta zo ɗauka kazan?
To wai kai a hali duk yadda kake da ɗa namiji sai ya nuna ma baƙin hali? Ta ya za a yi mace budurwa ta shigo min cikin gida? Wallahi ba za ta shigo ba.
Ƙanwata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
To ni me ya shafe ni? Wallahi ba za ta shigo ba, sai dai ta koma. Ka ji ka ta koma, ba za ta shigo ba.
To barin to je ki kai mata to waje.
Ba za fa ta ko leƙowa cikin gidan nan fa ta yi fa ba za ta leƙo ba, ai kana nan. Da ma ka fita ne.
A'a, wannan irin masifa ne Ummi. Ƙanwata ce fa, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya fa.
To ina ruwan na ko gwaran kai ka sauko duniya, ina ruwan shedan da ƙanwanka ne ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne haka? Na ce miki wannan bala'in kishin naki yayi yawa.
To idan mun yi kishi akan ka ba akan wa zan yi?
Wannan abin naki ba kishi ba ne, hauka ce.
Ka kira ni da mahaukaciya in kana so. Wallahi ka kira ni da mahaukaciya, na riga da ma na haukace. Kaji, na riga da na haukace.
Yanzu kanwatawa sai an ce ta koma a
Wallahi ba za a Ta koma ta turo namiji. Ko ɗan yaye ne zai iya ɗauka.
Yanzu halin da muke ciki har sai wasu sun san halin da muke ciki.
To za ce ka ce mata kishi nake, ba za ta shigo ba. Gaya mata to ina me ya shafe ni da Allah.
Kanwata uwa ɗaya uba ɗaya.
Tun ran da aka kawo nan da gindaya musu sharuɗa ba ta ji ba ne ita? Ai ta ji.
Shi yasa suka ce ba za su zo.
Cewa ne kar wacce ta ƙara zuwa min gida. Muddin kana nan. Dole za ta zo ta kira wani idan baka nan ta zo. Wala ko kuma in karya wa yarinya kafa.
Kanwatawa?
To ni me ya shafe ni? Wai kana ta maimaita a kanwar taka, ina ruwana? Ni tun da kake ka taɓa kallon ƙannena mata sun zo gidan nan?
A'a.
To sai naka ne za su dinga zuwa? Ba wacce za ta zo wallahi. A aika a kirawo namiji, ba zan bayar ba.
Iya.
Eh. Kai, wannan zakara yana da girma sosai wallahi. Kai, na gode sosai. Kullum sai na yi magana akan kaza ina so in ci.
Wallahi talla ai da yake ma da na je na ga zakarin ba su da girma sai na siyo kaza.
Ban gane zakaru ba sai wannan ba zakara ba ne?
Kaza ce wallahi na ganta ita ce ta fi kundileliya, zakaran duk ba su kai wannan girma ba yana ce.
Macen kaza a gidana. Ka ɗauki kazan nan ka fita da shi.
A'a, kamar ya.
Na ce ka ɗauki kazan nan ka fita da shi, idan kuma baka fita da shi ba ni zan je in yadda shi a shadda.
Haba Ummi, wannan wace irin magana ce?
Macen kaza. Na rantse da Allah ko macen sauro ce ta raɓe ka sai na ji dalili. Sai na zama ajalinta, bare kuma macen kaza ka ɗauko min ka kawo min gida.
A'a. To menene aibin macen kazan?
Ba za dai ka ci ba ne. Macen kaza ba? Wallahi duk wani abin da ya shafi mace ne na tsana ta raɓe ka. Bare kuma ka ɗauko macen kaza kana ƙoƙarin a soya maka ka ci. Wallahi ba za ka ci ba.
Ummi, dabba ne fa.
To me ya shafe ni? Amma dai mace ne ko? A jinsin mata take ko?
Wannan wani irin kishi ne haka? Yanzu wannan dabba ita menene nata a ciki?
Wallahi ba za ka ci ba, ka ɗauke ta. Na tsani wannan kazan, ba na ƙaunar ganin wannan kazan. Ka fita da shi, ba na ƙaunar ganin ta.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana yake faɗa haka?
Na gaya maka kishinka nake oba. Idan baka fita da wannan macen kazan ba, na rantse da Allah za ta ƙirƙiro ma bala'i da masifa a gidan nan.
Yanzu abin har ya tashi daga kan mutane har ya koma kan kaza.
Amma dai a jinsin mata kazar take ko? Ga zakaru nan, ni gwara ka sayo min ɗan tayin zakara da ka sayo min wai mace ta fi girma.
Yanzu wannan jibgegge kaza 20,000 fa na saye ta ba.
To ma Allah ya isa da ka riko ta a hannunka ka kawo ta gida.
Eh?
Eh.
Kaza?
Eh, kazan.
Ba matsala shikenan, bari in kai wa maman mu sai ta ci.
Tsaya. Gwara ka kira ƙaninka ya zo ya ɗauki kazan.
Eh?
Ba za ka dai ka taɓa kazan nan ba fa.
Saboda me?
Har rawan jiki kake za ka yi hannu jikin kazan macen kaza ko? To wallahi ba za ka taɓa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Iskancin banza ne za a kawo macen kaza gidana?